Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 37 na marubuciya Nana Mira, wacce ni Mama ne nake karanto muku. Tana zaune suna hira da Nuriya kamar yadda suka saba a kullum, tana dariya. Ɗago kai ta tana faɗin labi. Ɗago fuskar ta ta yi, tsaye yake jikin ƙofa ya zuba musu idanuwa. Da gudu Nur ta ƙarasa wajensa tana dariya. Tana faɗin, "Abi, na yi missing ɗinka." Shafa kanta yana cewa, "Ni ma haka, Nuriya Aliyu Ahmad, ya karatun?" Tana jan gemunsa ta ce, "Alhamdulillahi." Sauke ta ya ce, "Maza ki je ki ce da Ummi gaki." To ta ce ta fice daga ɗakin. Shigowa yana zuwa ya dungure mata kai. "Da zafi fa Papi," Mahira ta faɗa tana rufe hannu. Hararta ya ce, "Baki iya sannu da zuwa ba ko?" Sai da ta turo baki ta ce, "Ai ban ganka ba." "Da gaske?" ya faɗa yana jan hannunta. Bata ba shi amsa ba suka fice daga masarautar. Kai tsaye ko mota suka shiga. A airport suka sauka ba tare da daɗewa ba kuma suka hau jirgi. Suka wuce Saudiya. Dama mamaki yake so ya bata, shi yasa ba tare da ya sanar da ita ba. A kamfanin makeken gidan suka yi fakin, banda kallo babu abin da Mahira ke yi. Domin gidan ya yi mata kyau sosai. Ashe bata ga komai ba sai da suka shiga ciki. Haɗaɗɗen gida ne wanda ko ba a faɗa maka ba ka san ba ƙaramar dukiya aka kashe ba. Da tangamemen hotonsa ta gani maƙale a falon, yana sanye cikin kayan sojoji. A ƙasa an sa Lieutenant General Aliyu Ahmad Aliyu. Tunda Mahira take ba taɓa ganin wanda kaki yake wa kyau irin zaki ba. Tamkar kayan ado haka suka zame masa, ga kwarjininsa yanda yake ƙara fitowa a cikin kayan. Zagaye ta taji yayi da hannayensa yana faɗin, "Ya kika ga wajen?" Shiru tai masa tana wasa da yatsunta. "Ba da ke nake magana ba ne ko kin daina magana ne?" Janye jikinta ta yi saboda ba ta son yin abin da Papi yake mata. Har idanuwanta sun kawo ruwa. Cikin shagwaɓa ta ce mai, "Ni na ce maka daina ma haka, bana so, kuma yunwa nake ji." Murmushi yana kallon ta ya ce, "To shikenan. Ke baki da aiki sai zancen yunwa, sai hawaye, sai kuka. Kamar baki san ni mijinki ba ne ba ko?" Kwaɓe fuska ta bata ce komai ba, ya juya ya fita. Ba tare da bata lokaci ba ya da hannunsa riƙe da ledoji. Ajiye mata yayi sannan ya haye sama. Zama ta ta buɗe ledar farko, fried rice ce ta gani wadda ta ji wadatattun kayan haɗi. Murmushi ta yi ta buɗe ɗayar, ta ga kaza ce a ciki guda biyu. Da sauri ta bismillah ta fara aika abincin cikinta. Sai da ta ci ta koyi sannan ta yi ta haye sama. Wani ɗaki ta buɗe, lumshe idanuwanta ta saboda ƙamshi mai daɗi da ta ji. Sai kuma ta yi murmushi. Banɗaki ta shige wanka ta sannan ta buɗe wardrobe. Duba-duba ta shiga yi, sai dai duk kayan ciki babu na zaɓa. Wasu irin kaya ne masu kama da babu babu su. Kamar ta kuka haka ta shiga ɗaya. Haka ta shiga ɗaga kayan tana juya su. Bata san ta inda za ta fara sanya waɗannan kaya a jikinta ba. Turo ƙofar ya shigo yana sanye da singileti wacce ta kama shi sosai, sai wando tirikwata. Da sauri ta haɗe jikin tana kallon ta ce, "Dan Allah ka fita, kaya fa zan sa." Sosai ta bashi dariya amma ya danne ya ƙaraso gabanta. Fuskarsa babu walwala ya ce, "Mene?" Riga hannunta ta nuna masa ce, "Kalli ka ga kayan fa." "Me yayi?" Kallonsa ta yi sai kuma ta ɗauke kanta tana turo baki. Girgiza kansa ya ce, "To ai kayan sawa ne. Mu je na baki wasu idan ba kya son wa'annan." Daga haka ya juya ya fita. Kallon shi ta yi sai kuma ta bi shi. Tana fatan Allah ya sa a manyan kayanta a can ɗakin ya ajiye mata. Ai ko da ta shiga ɗakin, sakin baki ta yi kamar wata 'yar ƙauye tana kallon haɗuwa. Ɗakin ya haɗu ya haɗuwa, komai na cikinsa fari ne. Duk wanda ta gani ne ya dare ita daga duniyar ta ta fara zanen ta ce, "Wayyo Allah Papi." Wani bulan haske ya kunna ta gan shi can ya kwanta. Da gudu ta karasa gadon ta kwanta tana kankame shi. "Menene?" "Jiyan da fa ka kashe wutar ɗakin, ina kayan da kace zaka bani?" "Kin ga, idan ba rigima kike so ba, ki bar maganar kaya ki kwanta a nan ki baccin ki. Idan ba haka ba kuma kin san sauran." Ganin fuskar sa babu wasa ya sa ta koma gefe ta kuɗinta ne.
Murmushi ya yi sannan shi ma ya ja bargon bayan ya tofa musu addu'a ya kwanta. Haka suka ci gaba da rayuwarsu a Saudiya gwanin ban sha'awa. Dama ya baro masarauta ne domin su zo su yi honeymoon ɗinsu a nan. Babu takura, babu kace na ce. Waje daban-daban yake kai ta. Cikin satin ya kai ta yawo inda ya san za ta yi farin ciki. Kuma babu laifi ta yi farin cikin, ya faranta mata rai sosai. Ranar nan sun fita, suna dawowa suka tarar da Taci da Taya sun zo gidan. Sosai Mayara ta yi murna ganin suka dinga hira da Taya wacce take ɗauke da ciki na tsawon wata 8. Sai wajen ƙarfe 9 dare sannan suka bar gidan. Shi ma ya biyo Zaki domin za su gudanar da wani aiki. Bayan watanni 9, tun daga bakin masarautar za ka gane akwai wani abu da yake faruwa na shagali. Don ko ina abinci ne kala-kala, hatta bayi sai da suka ci suka bar shi. Kowa sai farin ciki yake. Gefe na hango Mahira sun ci wani ɗan uban silles ita da Maisha. Kala ɗaya suka yi, hannunsu riƙe da babies. Yara biyu ne a hannun Mahira, ita kuma Maisha baby ɗaya ne a hannunta. Sai ɗaukan su hotuna ake da mutane. Sai a sannan na gane ashe suna ake gudanarwa a gidan Sarkin Katsina. Daga can fadar mai martaba su Zaki ne suke zaune suna ta hira. Duk sun ƙara wani girma, kana ganin su ka san kuɗi ya zauna. Haka aka yi ni a gida ana hada-hada har magariba, sannan kowa ya watse. Tana riƙe hannun bebin ta ce, "Aunty Beauty, wannan kin ga ya riƙe hannuna." Murmushi Mahira tayi tana kallon Nur ta ce, "To ai kin ga ƙaninki ne, dole dama ya riƙe ki." Dariya ce tana kallon jaririn ta ce, "Ƙanina." Da sallama ya shigo, ta tafi da gudu ta rungume shi kamar ko da yaushe. Ɗaga ta sama yayi ya juya ta tana dariya. Ya ce, "Nuriya an girma." Tana dariya ta ce, "Abi kaga ƙanina da ƙanwata." In ji Beauty haka ta ce anti. Haɗe rai ya ce, "Ba na hana ki ba." Rufe bakinta ta yi da hannunta tana dariya ta ce, "Na manta ummi na." Jan kumatunta ya ce, "To maza je ki wajen ummi." Da gudu ta fice daga ɗakin. Ya kalli Mahira ya ce, "Ummunmu." Dariya ce tana kallon ta ce, "Allah papi na ce maka bana so." Yana ɗaga Munib ya ce, "To mu kuma muna so." Turo baki ta yi saboda yadda Muniba ta riƙe mata nonon tana sha ga zafi ta ƙi cikawa. Da sauri ya kalle ta sai kuma ya murmushi ya janye bebin. Yana faɗin, "Shi kenan fa, yanzu kin yi 'ya'yan ma haka zaki ci gaba da wannan rakin ko? Dan baka ji zafin da ake ji ba shi yasa zaka ce haka. Ko da ban ji ba na ji a jikina." Ajiye bebin yayi ya riƙo hannunta yana kallon ta yana faɗin, "Yi haƙuri ummina, ina son ki, ina son ki sosai. Kin bani farin ciki, kin shigo rayuwata a sanda nake da buƙatar wanda zai kula da ni kuma ya bani farin ciki. Kin zame mini tamkar madubi wanda nake kalla na cewa zan iya wani abu. Ke ɗin 'yar kirki ce kuma kin kasance matar ƙwarai wacce mijinta yake alfahari da ita a duk inda ya shiga. Zan iya nuna ki ko da a gaban duniya ne baki ɗaya. Kin zame mana hasken rayuwa, kin haskaka duniyata. Kin zama cikon muradina. Ban san da me zan saka miki ba. Kin bani 'ya'ya har guda biyu a lokaci ɗaya. Allah ya miki albarka ummina, tabbas ke ɗin matar ƙwarai ce." Rungume shi ta yi tana kuka, kuka kuwa na zallar farin ciki. Ta ce, "Na gode sosai mijina, haƙiƙa kai ɗin gwarzo ne kuma na nuna sa'a. Tunda na haɗu da kai a rayuwata ban sake baƙin ciki ba. Ka kula da ni, ka ɗauke ni tamkar 'yarka. Ina son ka kuma ina fatan na zauna da kai har ƙarshen rayuwata. Dan Allah ko da wasa kar ka ce za ka bar ni mijina. Wallahi zan shiga wani hali, zuciyata za ta iya bugawa. Ina son ka sosai papina. Allah ya bar mu tare." Wani irin daɗi ya ji shi ma a ransa ganin yadda yake son ta, ita ma matar tashi tana son shi. To shi ko me zai ce a rayuwa in banda ya ce alhamdulillahi. To mu ma a nan za mu ce alhamdulillahi. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Ba Ita Bace.
Ina miƙa matuƙar godiya ta ga jinjina da duk inda masoyan wannan channel take. Allah ya ƙara zumunci. Ni ce taku kamar koda yaushe.